Michael Kuduson.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da arzikin sake kasancewa a cikin shirinmu na maraicen Juma'a kaka na labaran duniya. A yayin da ake batun warware rikicin Gabas ta Tsakiya ta hanyar diflomasiya, ɓangarorin da ke rikici da juna sun ci gaba da kaiwa juna hare-hare ba kakkautawa. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mamayar Isra'ila a Lebanon ya yi sanadin ɗaiɗaitar yara sama da 350,000. A yayin da jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ke gudanar da babban taronta Abuja, gwamnatin ƙasar ta datse hanyoyi tare da umurtar ma'aikata su aiki daga gida. To ga labaran kamar yadda suke. Bangarorin da ke rikici da juna a Gabas ta Tsakiya, watan Amurka da Isra'ila da kuma Iran, sun ci gaba da kaiwa juna munanan hare-hare a yayin da ake batun kawo ƙarshen yaƙin ta hanyar diflomasiya. Kwa ɗazu-ɗazun nan wasu hare-hare da Iran ta kai kan dakarun Amurka ya sun tilasta musu janyewa daga sansaninsu da ke can Gabas ta Tsakiya. Nasir Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
A yanzu haka dai sojojin na Amurka na gudanar da aikinsu ne daga otel-otel da ofisoshin da ke kusa da su, lamarin da ka iya jefa kansu da fararen hula cikin hatsari. A binciken da wani manazarci kan lamuran yaƙin Fabian ya gudanar, ya bayyana cewa Iran ɗin ta kai harin ne akan sansanonin Amurka da yankuna 104. Sai dai a nata ɓangare Amurka ta bayyana cewa tana da tabbacin ta ragargaza wani rumbun makami na Iran na uku a wani lugudan wuta da ta yi a ƙasar, kamar yadda wani sashin leƙen asirinta ya shaida. Kazalika a wani harin da Amurka da Isra'ila suka kai a unguwar Padisan a birnin Qom na ƙasar Iran ya kashe akalla mutane 18 wadda ba ta da tantama akan adadin, inda wasu 10 kuma suka jikkata, a cewar mai baiwa gwamnan Qom shawara akan harkokin tsaro. A wannan yanayi da ake ciki ne dai dakarun juyin juya halin musulunci na Iran suka ce sun haramta jigila ko kuma kai komo daga tashoshin jiragen ruwa na ƙawaye da masu goyon bayan Isra'ila da Amurka ta kowanne hali. A wani ɓangare kuma, a wata fafatawa da aka gwabza a tsakanin Amurka da Lebanon a tantagaryar ƙasa ya sanya dakarun Hezbollah komawa baya, wadda dakarun suka ce ja da baya ba tsoro ba ne.
Ma'aikatar ilimin Iran ta ce ɗalibai 250 ne suka mutu sakamakon har-haren da Isra'ila da Amurka suke kai, tana mai cewa hare-haren sun lalata cibiyoyin karatu da na al'adu har 723. Jimillar mutanen da suka mutu a Iran tun da aka fara wannan yaƙi a ranar 28 ga watan Fabrairu ya kai 1937 ya zuwa yanzu, a cewar mataimakin ministan lafiyar ƙasar Ali Jafariyan. Asusun kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya gargaɗi Isra'ila game da munanan hare-haren da take kaiwa ta sama wanda ke shafar ƙananan yara da kuma mamaye wasu wurare da take yi a Lebanon, wanda ta ce yanzu haka ya ɗaiɗaita yara 370,000. Ga rahoton Kabir Yusuf.
Wakilin asusun UNICEF a Lebanon, Makologi Kozi, ya ce a raran da Isra'ila ke zafafa kaiwa ta sama a cikin wannan watan ya kashe yara akalla 121 tare da jikkata wasu 399. Kazalika har-hara na Isra'ila ya tilastawa yara fiye da 370,000 barin gidajensu, a cewar Kozi, a daidai lokacin da ƙasar ta Isra'ila ke yin barazana ga mutanen da su ƙauracewa matsugunansu wanda ya shafi kashi 14 cikin 100 na yankin Lebanon. Sojojin Isra'ila sun faɗaɗa barazanar da suke ga mazauna Lebanon ta barin matsugunansu tare da bada umarnin cewa duk mutanen da ke kudancin kogin Zarani su koma arewacinsa nan take. Wani mai magana da yawun Isra'ila ya yi gargaɗin cewa waɗanda suka yi biris da wannan umarni ka iya jefa rayuwarsu cikin haɗari saboda ayyukan sojojin Isra'ila da ke gudana a wurin. A cikin makonni 2 kacal, fiye da kashi 18 na mutanen Labanan, wanda yawansu ya zarta miliyan 1, suka rasa matsugunansu sakamakon hararen da Isra'ila ta zafafa kaiwa ta sama.
Ukraine ta ce ta rattaba hannu akan yarjejeniyar tsaro da Saudiya a daidai lokacin da ƙasashen yankin Gulf ɗin ke ci gaba da fama da hare-hare daga Iran sakamakon yaƙin da take da Amurka da Isra'ila. Shugaba Volodymyr Zelensky, wanda ya sauka a Saudiyar a jiya Alhamis, ya bayyana a shafin sa na dandalin sada zumunta na X cewa an kulla wata yarjejeniya mai mahimmanci gabanin ganawarsa da yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman. Saudiya bata tabbatar da wannan yarjejeniyar tsaro da Zelensky ya ce an kulla ba. Balendra Shah, firaminista mafi ƙarancin shekaru a ƙasar Nepal, ya sha rantsuwar kama aiki a yau Juma'a.
Bayan da jam'iyyarsa ta samu gagarumar nasara a zaɓe biyo bayan zanga-zangar da matasa suka jagoranta wadda ta hambarar da gwamnati a watan Satumbar shekarar ta gabata. A yau Juma'a ce shugaba Ram Chandra ya naɗa mawaƙin gambarar wanda ya rikide zuwa ɗan siyasa bayan da jam'iyyarsa ta Rashtriya Swatantra mai shekaru 3 kacal ta lashe kujeru 182 daga 275 na majalisar dokokin ƙasar a zaɓen da ya gudana a ranar 5 ga watan Maris. Zaɓe na farko kenan tun bayan zanga-zangar adawa da rashawa ta matasa 'yan bana bakwai ta Gen Z wadda ta yi sanadin mutuwar mutane 76. Labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya na gudanar da babban taronta a yau a Abuja, babban birnin ƙasar, wanda zai kai ga zaɓar shugabannin jam'iyyar, abin da ya sa gwamnatin tarayyar ƙasar ta bayar da umarnin rufe hanyoyin cikin birnin Abuja tare da umartar ma'aikatan gwamnati da su gudanar da ayyukansu a gida. Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalci kana tsohon shugaban jam'iyyar AD, ya bayyana yadda yake kallon wannan lamari.
To a samu nasu ce su kuma tun da aka yi haka, su ma duk jam'iyyar da za ta yi kowane irin taro sai an yi irin wannan kamar yadda aka yi wannan, tun da dukkanin mai 'yan ƙasa ne, in dai su sun yarda da legality na irin abin da ake tafiya a siyasance, kamar yadda ni ban yarda da legality ma na jam'iyyar ma gaba ɗaya. Illa kawai an fi ƙarfin al'umma, mutane masu zuciya, wato waɗanda suke ya wato yaran Yahudawa sun zo sun shiga ƙasar nan suna ta ɓarna don i kasance su samu ke da za su kare kansu daga irin laifukan da aka zo da shi, da mu kuma i kasance ya za a sawwara mana ƙasar nan, kowaye ma zai mutu ya mutu, su dai su kuɓuta daga irin abin da ke akwai na ga sharin wa'ancan mutane suka sako su a gaba. Saboda haka magana ce, idan waɗannan sun kasa, ni babban fata na shine Allah ya kawo tsarkakan mutane wanda suka fahimci irin abubuwan da na fahimta akan yadda ake yin siyasa a tsarkake, akan tsari na doron shari'a, a zo a yi ta kamar yadda mutane suke da shauƙi.
Shugaban rundunar adalci Abdulkarim Ɗayyabu. Ta Najeriya har ila yau, ƙungiyar malaman jami'a, wata malaman jami'a ASUU, ta baiwa gwamnatin ƙasar wa'adin kwanaki ta watan 4 kenan ta aiwatar da sabon tsarin albashinta a faɗin ƙasar. Shugaban ƙungiyar Christopher Piwuna ne ya bayyana haka a yayin da yake gabatar da jawabi a jami'ar Sa'adu Zungur ta jihar Bauchi. Piwuna ya ce duk da yarjejeniyoyi da suka cimma a baya da gwamnati, har yanzu aiwatar da shi ya kasance tashin hankali, lamarin da ke haddasa rigima da yajin aiki. Hukumar kula da sufuri da kuma kasuwancin man fetur a Najeriya ta bayar da sabbin lasisin shigo da mai daga ƙasashen ƙetare har guda shida bayan tangarɗar da ake fuskanta ta samun wadatarsa sanadiyar yaƙin da ake fafatawa a yankin Gabas ta Tsakiya. Hukumar ta ɗauki wannan matakin ne bayan da matatar Dangote ke fitar da man ƙasashe watan zuwa ƙasashen ƙetare. Alhaji Abubakar Mai Gandi, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa a Najeriya, ya yi tsokaci a kai.
Mu dai kamar yadda kowa ya sani, mu ainihin 'yan kasuwar mai masu zaman kansu, mu mun dogara ne ga sayan mu a cikin gida Najeriya, wato ainihin gashi matatan mai ta Dangote. Saboda haka ba abin da muke tunanin hukuma ta yi tunani a kai ba kenan. Abin da muke tunanin hukuma ta yi, tunda akwai matsalolin da suka faru ga kasuwar duniya ta mai, to a yi hanyar da za a ba Dangote isasshen man fetur domin ya rage raɗaɗi na tsadan man fetur ɗin a cikin ƙasar mu ta Najeriya. To gaskiya abin da muka yi tsammani gurɓataccen mai domin shi ma ya rage farashin wannan mai da muke sayarwa, wato PMS kenan da makamantansu. Domin idan kan lura a nan, ba wai mai din ne babu a cikin gida ba, sai dai ƙarin farashi shine kawai damuwan al'umma, ba wai yawan mai din ba. Mai yana nan wadace domin matatar Dangote tana aiki kamar yadda ya kamata.
To Alhaji Abubakar Mai Gandi, shugaban ƙungiyar dillalan.